Baba Suda,
Sarkin Labari. Wani matashi ya yi tallan yayyansa ‘'yan mata guda uku a harabar kotu, ko akwai wanda yake so 50-50 guda ukun 100 a kan farashin sari.
Imana 50-50, in dai kana so za ka yi ta biyu.
Su kuwa wasu mata da aka yi zargin sarakan gasar kayan ɗaki ne saboda suna zaune gida ɗaya. Wata da aka yi zargin an fita kayan ɗakin an yi zargin ta ce za ta ɗauki mataki.
Wai zan zuba mata fetur, acid da barkono in sa musu wuta, kuma wallahi duk na fi su kayan ɗaki.
An tafi hawan dawakan sallah Fanisau, shi kuma ya tafi wa mutane wala-wala ɓadda gara har da ‘'yan koransa.
Eh, duk tare muke. Idan kaman ya ci ne kuma sai in ɗauka in ba shi kuɗin da haka ake biɗar su.
A hannu guda kuma ba a kwanda shi ba an tashi da shi.
Eh, ba a kwanta da ni ba an tashi da ni.
Darasi na farko a ranar farko da aka koma makaranta a yau.
Wa zai gaya mun yau ba? Usaini.
Za ka ci ko riga irin ta China.
Yau ba, riga irin ta China.
Za ka ci ko wando mai balas daga ƙasa kuma ɗamamme.
Da kyau.
Tabɗijan, lalle ɗalibi Usaini ya ɗau darasi, ku dai kawai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Idan ma har akwai wanda bai dawo hutun sallah ba, to a wannan Mande ɗin ya dawo kaga ta zama tushen aikin. Mu ma kuma ku zo mu kamo tushen aikin namu na Mande ɗin da karatun labarai.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta sake sanar da tsunduma yajin aikin sati 12 bayan wani zama da jagororin ƙungiyar ta yi a yau Litinin. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki mataki a sakamakon rashin cika buƙatunta daga ɓangaren gwamnatin tarayya. A satin da ya gabata da ministan ƙwadago ya sanar da cewa cikin satin nan gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ASUU. Sai a yau Litinin ASUU ta sake tsunduma yajin aikin sati 12. Kotun jiha mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Na'abba ta yanke wa Ibrahim Ahmad Khalil hukunci bayan samunsa da laifin garkuwa da wani yaro mai suna Ahmad Ado tare da hallaka shi. Tun da fara dai lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Lami da Soron Ɗinki shine ya gabatar da wanda ake zargi a gaban kotun. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Usman na Abba ya kawo shaidun da suke tabbatar da laifin da ake zargin sa, inda kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 4 a matsayin hukuncin garkuwa, inda aka yanke masa hukuncin kisan kai ta hanyar rataya. A nan kuma masani kan tarihi Malam Ibrahim Aminu Dan Iya ya bayyana cewa dalilin da yasa ake bada tarihi ga jama'a shine domin ya zama izina kuma a yi koyi da abin da ya faru a cikin labarin. Malam Ibrahim Aminu Dan Iya ya bayyana hakan ne a zantawarsa da wakilinmu na 'yan Zazu Abubakar Sabo. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya walanke nuwa da zagaye akan al'amuran da suka shafi bayan sallah da kuma darasin watan azumin Ramadana.
To fa, wata sabuwa, sojan gona a hukumar Karota ga kuma ta'ammali da kayan maye? Sako daga Ali Ibrahim ɗan Hassan Ƙofa Arewa. Haba ɗan Karota, maimakon ka juya da sitti Shawwal sai ka bige da shan barasa, to Allah ya shirya. Sako daga Umar Alhajiji Ajingi. Malam ɗan Karota sai a kiyaye, in ji Fatima Aminu Haruna Ikara. To saurayi mai zanen budurwar aljana, to Allah ya sa shiryar ka kenan daga maman Asim Ƙofar Na'isa. Subhanallah, mai dokar bacci ya ɗige da gyangyaɗi, Allah ya shirye ka ɗan Karota, sako daga Alkasim Ishaq Dukku. Salam teloli, Allah ya ƙara juriya ya ba da lada, in ji Tima Bebi Mariri. Gaskiya maɗinka kuna ƙoƙari kuma Allah ya saka muku da alkhairi, in ji Zainab Salisu Ya'u Gwarzo.
Haba bawan Allah, ka rasa da abin da za ka yi murnar buɗe bakin sallah sai da barasa, to Allah ya kyauta, in ji Abdulhamid Alhassan ‘yan gizo.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wani matashi ya tallata yayyansa ‘yan mata guda uku a harabar kotu, wai ko akwai wanda yake so 50-50 guda ukun 100 akan farashin sari, tabɗija. Da fari dai an kai matashin kotu ne da zargin ɗan halin wayar salula cikin dare ta abokai a kwanciyar waje, inda su kuma yayyan nasa ‘yan mata guda uku, ɗayar doguwa fara siririya har da ƙarin gashi, ɗayar kuma ‘yar duma-duma fara, ita kuwa cikonta ukun wankan tarwaɗa ce wata ‘yar dirarriya ƙwaƙƙwara hakan nana. Kuma wani ikon Allahn yana leƙowa ta gadirin ɗin kotun da ya gansu da tarin maza a gefe an yi carko-carko, sai kawai ya ringa yi musu shela yana tallansu, wai yayyansa ne ’yan mata guda uku ko da wanda yake so 50-50 guda ukun 100 akan farashin sari.
Imana 50-50, in dai kana so za ka yi ta biyu, eh sai dai in zaɓen ma.
Allah.
In dai kana so za ka yi ta biyu.
To da sauƙi ko da tsada?
Da sauƙi.
Nawa ne farashin?
50-50.
Uku 100?
Imana.
To ita ta zo karɓar ka ne yanzu ya za a yi?
Imana, to da ƙarfin ikon Allah dai za mu koma gaban iyayenmu.
Me kai aka kawo ka nan ɗin?
Shari'a aka yi mun.
Na me?
Wai na ɗau waya.
Wai ne?
Wallahi shari'a aka yi mun.
To me ya faru na gaskiya ɗin?
To, kai shimfiɗa ta mahaifiyata ta bani da bargo ina kwanciya da abokanai na guda biyu.
Ajiye sharrin mu.
To kawai daren sallah sai na zo na gansu sun yi bacci, ɗayan shi ma ya kwanta. To don ka in tashe su in shiga haƙƙin su, kawai ni ma sai na kwanta. Wai muna tashi da safiya a cikin mu ɗin bai ce ga wanda ya ɗaukan mai waya ba wai sai ni. Kuma wai hujjarsa kawai eh wai dan ba a kwanta da ni ba an tashi da ni. Go a gaban alƙali za mu dafa Kur'ani ni da shi.
Yanzu ita karɓar ka ta zo yi kuma sai gashi kana gwanjanta.
Yi in kana so zan baka.
Ta ɗan yi nauyi ne a kasuwar sai kai mata talla da kanka.
Ba ta yi nauyi ba.
Da masoyan.
In ka je 10 za ka tare.
To farashi ne ba su sa mai daraja ba ko
Wanda suka sa ba mu yarda da shi ba.
To ɗayar dai ta ce tabbas a kasuwar suke idan har da wanda yake so ɗin zai iya jarrabawa, amma fa batun farashi sai yanda kasuwa ta kama babu zancen arha.
Sauke farashi ai wannan sai kayan miya a kasuwa ko?
Ya ce wai 50 tun da ku uku ne 100,000.
Ko ya tsana ai ta baka.
Kun fi 50-50 ɗin?
Na gama ko ya tsana ai ta baka.
To ita ma dai ɗayar ta ce ai mutuncin mace ɗakin miji, kuma sannan ita ta ce ba za ta yi tsada ba kawai dai a mutunta su take so.
Duk burukan mu dama mu tafi ɗakunan mazajenmu, mu bar gaban iyayenmu. Tun da yanzu duk kaga ai ko yanzu da ai mun wuce zaman abin nan shi ne kawai dai shi ma fatan da yake mana kenan.
To za ku bari a 50-50 ɗin?
A 50-50 ina. A ita mace daraja ne da ita tunda mace uwa ce.
Sai nawa?
Ba yanke hukunci sai abin da Allah ya kadarso mata.
In aka samu yan fante kaɗai da yan atamfofi biyu ko uku yayi?
An daina wannan.
Ke me kike a fantekar ta yi ko a
A ina gaskiya ba dai fanteka ba.
In an zubo a yan bakan leda za a karɓa.
Sai wani irin bakan leda kika ce kaza?
Kiya me za a zubo miki?
Abin da Allah ya sa yawwa.
Ko da a bakko ne?
Ni fa ko babu ma kuma inda ina son shi ni normal ne.
To ga jami'in gidan ajiya da gyaran hali na ga mai ɗamara ne yaya.
A wai ai da ke yana ma da dahir.
Za a yi da shi ɗin
Ai da ke ma ina da daɗin sha Allahu rabbi.
To mun dai tuntuɓi jami'in amma sai dai ya nuna shi ba ta su yake ba, wai shi dai kawai a ƙyale shi ya aikinsa.
Su sun fi son wanda kullum za su gan shi a gida. Mu kuma da mun fito mun tafi gadi ba ma dawowa da wuri, wata ran mahimmi kwana 2 mu dawo gidajen mu ba.
Ka san an ce shan koko ɗaukar rai, ta ce kai wai ita ɗin kai ɗin dai.
Eh to ai tun da ina jin maybe ko dan ta ga kananta a cikin sel ne yasa ta ce he ni din.
Baka yadda da ƙaunar ba ke.
A ai na ai sun fa ƙarfi na.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To nan kuma a yayin da aka koma makaranta a yau, Wani ɗalibin firamare Hassan ya dace da ɗaukan darasin iya kai naushi da hamɓari hannu da ƙafa, idan an saka riga da wando irin na cana.
Ba zai ga mu yau ba, Usaini.
Za ka sako riga irin ta 'yan China.
Yau ba, riga irin ta 'yan China.
Sai ka ɗage ta, sai ka ɗaure Ta baya.
Da kyau.
Sai za ka sako wando mai balas daga ƙasa kuma ɗamamme.
Da kyau.
Tabɗijan, lalle ɗalibi Usaini ka ɗau darasi, ga dai jakada Abba Isa Muhammad da cikakken rahoton yanda wannan darasin ya kasance.
A ziyarar da muka kai wasu daga cikin makarantu a nan Kano domin ganin yadda aka koma makarantar a yau, mun iske wani aji ana gudanar da darasi a makarantar ta Abba Kwastam, har ma wani ɗalibi ya bayyana fahimtarsa game da darasin PHE da ake gudanar musu, inda suka rabauta da darasin yadda za a yi faɗa a zamanance.
Mun gane abin da ake nufi da fareti ko? Idan muka ce mana fareti shine hanya da ake koyan me faɗa a zamanance ko? Hanya da ake koyar a zamanance. Kuma kun gane sai aka ce akwai hanyoyi da ake so kuma ka bi don ka fahimci ya za ka yi masa faɗa. Wa zai gaya mun yau ba? Usaini.
Za ka sako riga irin ta 'yan China.
Yau ba, riga irin ta 'yan China.
Sai ka ɗage ta, sai ka ɗaure Ta baya.
Da kyau.
Sai za ka sako wando mai balas daga ƙasa kuma ɗamamme.
Da kyau.
Sai ka saka kwambas. Ɗaura ƙafarka.
Da kyau. Wannan da ba zai ringa sai da wannan kai kafa. Da Allah ka kafa masa.
Mun kuma zanta da daraktan makarantar ta Abba Kwastam, ya bayyana irin shirin da suka yi domin ci gaba da gudanar da karatun zangon da aka dawo.
Sunana Muhammad Sani Isa, wanda aka fi sani da Alhaji Uba. Alhamdulillah, yau an dawo makaranta kuma an buɗe makaranta kamar yadda aka saba, kuma kowane malami ya zo makaranta kuma ya zo a shirye, sun zo kuma cikin tsafta. Mun ƙara jaddada musu muhimmancin zuwa makaranta da wuri da kuma tsafta da kuma tawar kayan aiki.
To kuna da wani jan hankali ga iyaye da ba su turo 'ya'yansu ba ko kuma 'ya'yansu ba su dawo ba?
To gaskiya akwai iyayen da su suke daƙile wa 'ya'yansu azama wajen zuwa makaranta. Wace in an jima ba abin da in an jima share-share za a yi. To bai kamata iyaye su yi wannan ba, sa musu kayayyakin aiki kuma su riƙa ziyartar su, kuma an yi aikin sun koma gida suka bibiye su ne aka yi don su tabbatar cewa suna zuwa din kuma ana masa aiki.
Sai dai a makarantar firamare ta Ɗore Karama da ke ƙaramar hukumar Gwale da ke nan Kano, wadda muka fara kai ziyarar, an koyar da ɗaliban darasin tsafta ne.
Tsafta, tsafta tana nufin tsarkin jiki, ko tufa ko muhalli. Ko muhalli. Ku tsaya kina karanta tsafta, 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 tsafta.
Shi ma yadda mastan makarantar Ɗahiru Nuhu ya bayyana shirin da suka yi domin ɗorawa daga inda suka tsaya.
Alhamdulillahi, dukkanin malamai sun shirya ka'in da na'in, duka ajujuwa malamai sun shiga sun yi aikinsu yanda aka umarci su da su. So alhamdulillah, yara suna ta murna, suna ta ɗauki.
To da fatan Allah ya ƙara wa ɗaliban ƙwazo, amin, su kuma malaman Allah ya ba su ƙwarin gwiwa sauke nauyin da aka ɗora musu. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To an gaida Abba mai rahoton komawa makaranta, to nan kuma wasu mata ne da aka yi zargin sarakan gasar kayan ɗaki ne saboda suna zaune gida ɗaya, har ma kuma wata da aka yi zargin an fita kayan ɗakin. Aka yi zargin ta ce za ta ɗauki matakin banka wuta a kayan ɗakin gaba ɗaya, bayan ta zazzaga musu fetur da asid har da ma barkono. To, amma da aka kai su kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Tanimu Sani Tanimu Hausawa, aka kuma karanta mata tuhumar ta Musa. Sai aka ce to a kai ta gidan gyaran hali kafin a dawo shari'ar. To, amma kuma tana ji an ce a kai ta gidan gyaran halin, wai kuma sai kawai te kyaraf-kyaraf za ta kuka.
Wasu ne muke gida ɗaya, sai suka ce wai na ce wai zan zuba mata fetur, zan zuba mata acid da barkono in sa musu wuta. Kuma wallahi duk na fi su kayan ɗaki, ina zan sa ma gida ina da kayan ɗaki da babu ba iya masaukewa sai mutane sun taimaka mini. Zan ƙona gida, in ƙona dukiyata da gwalagwalai na duk cikin ɗaki? Wallahi ban yi ba.
To daga baya dai kafin a wuce da ita gidan gyaran halin, Sai kotun ta ce ta janye ƙudurin nata na kai ta gidan gyaran halin, har ma kuma ta saka ta a hannun beli, don haka sai muka hange ta tana ta addu'a.
Wa ni'mal wakil.
Addu'a kike yi?
Addu'a nake yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya mai albarka.
To gani ga wane dai an ce ya ishi na tsoron Allah, ala kyauta. To nan kuma a yayin da al'umma suka tafi Fanisau hawan dawakan sallah, shi kuwa wani sai aka yi zargin ya haɗa nasa mutanen har da mayan koransa, ya tafi Fanisau ɗin ya yi wa mutane walawala ɓadda gara ta takaki, har ma da kuma masu lalibe aljihun galhanga sarakan kallo. Ashe su kuma su kwamandan bijilante Adamu Abubakar fiya-fiya sun je wajen a fararen kaya, kamar su ma galhangan ne sun je kallon walawalar zai wanke su, ƙarshe su kuma suka dafe shi shi da ‘'yan koren nasa.
Yaya sunanka?
Yusuf Sani.
Yusuf Sani, kai dan wani wuri ne?
Sabon Gari. Ana walawala ne.
To yaya walawala yake?
Irin wannan ne nake juyawa sai ɗan kuɗa na guda ɗaya. Shi ma sai ya karɓa ya juya kamar ya ci ne, kuma sai in ɗauka in bashi kuɗin. Shi ne in kallo suke gani da haka ake ruɗe su.
Kuma wa'annan 'yan koren naka tare kuke tafiya da su?
Eh.
A ciki ma gashi an kama wani yayi sanan waya. Duk tare kuke da shi wannan yayi sanan wayan nan ya ce tare kuke da shi yaron ka ne.
Eh, duk tare muke.
To duk daga Sabon Garin ka taho da su?
Eh, tun daga can aka taho da su.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa ashe har da shi kuma wani da ya zara adda a can Fanisau ɗin.
Shi kuma wannan mun same shi ne yayin da ya falla wannan addar ya saru wani. Allah ya taimake mu kuma mun kama shi cikin fararen kaya. Yanzu kuma za mu tattara mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya shirya, amin. Su kuma su malan galhanga garin kallon walawala alaliba ‘'yar wayar da sukar tagai masu biye wa ruɗin ‘'yan kora da shaiɗan sai a kiyaye, za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC, Abdulrashid Bawa ya ce, hukumar ta fara binciken yadda 'yan siyasa ke samun kuɗaɗen da suke sayan fom ɗin tsayawa takara. Na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. Bawa ya bayyana haka ne a ranar Juma'a yayin tattaunawa a shirin Politics Today. Ya ce, idan aka zo batun sa ido kan kuɗaɗen zaɓe da kuɗaɗen 'yan takara, wannan na da alaƙa da aikin INEC, amma kuma muna aiki kafaɗa da kafaɗa da su. Muna son mu samu tushen kuɗaɗe na halas ne ko akasin haka, a cewar Bawa. Kalaman dai sun biyo bayan koken da jama'a suka yi kan farashin fom ɗin takara na manyan jam'iyyun siyasan ƙasar nan. Mutane da jaridu na ci gaba da wallafa wannan labarin a shafukansu suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa lallai EFCC na ƙoƙarin ganin 'yan siyasa sun yi amfani da kuɗin halak wajen siyan fom ɗin takara a zaɓen shekarar 2023. Wasu kuma na cewa hakan zai iya haifar da babban hatsari ga tsarin dimokuraɗiyya tare da buɗe ƙofar yin sata ga 'yan siyasa don mayar da kuɗaɗen da suka saya fom bayan sun hau kujera. Labarinmu na gaba kuma shine hotuna da suke nuna har yanzu ana fuskantar matsalar man fetur a Najeriya, inda rahotanni suka bayyana cewa ana ganin dogayen layuka a wasu birane ciki har da birnin tarayya Abuja. Ko da a makonnin da suka gabata an fuskanci ƙarancin man wanda ya jefa al'umma cikin matsanancin hali. Shafuka da mutane suna ta wallafa dogayen layin man da ake yi, ana tofa albarkacin baki a kai suna cewa tun shekarar 1999 har izuwa yanzu gwamnatocin nan sun kasa kawo matsalar rashin mai. Wasu kuma na cewa kuna son mai da mu gidan jiya kenan, to Allah ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta sanar da sake tsunduma yajin aikin sati 12 bayan wani zama da jagororin ƙungiyar ta yi a yau Litinin. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne a sakamakon rashin cika buƙatunsu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. A satin da ya gabata dai, ministan ƙwadago ya sanar da cewa cikin satin nan gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ASUU. Shafuka da jaridu na ci gaba da wallafa wannan labarin suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa, wato yara dai su ci gaba da zama a gida kenan, ilimin su yayi ta sama da ƙasa. Wasu kuma na cewa, ana dai faɗa mana cewa mu nema wa 'ya'yanmu wani wurin karatun kenan. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu ƙarƙare, shin kai ɗan jarida ne na al'ada ko kuma na intanet online, ko Ko kuma kai mai yin rubutu da kwamen a social media ne kawai, ko kuma jami'in hulɗa da jama'a, ko kuwa dai kai ɗalibin Hausa ne ko kuma malaminta, kai ko da ma kai marubucin littafin Hausa ne ko kuma dai mai kishin harshen, to ga wata dama ta samu. Kamfanin The Language Domain Limited ya shirya wata gagarumar bita ta kwana ɗaya wadda wasu ƙwararrun masana kuma malaman jami'a da suka yi fice wajen koyar da ƙa'idojin rubutun Hausa, wato Hausa Orthography, za su gabatar a kan farashi daidai da aljihunku a kan tsari kamar haka. Ranar 12 ga watan 6 shekarar 2022 da ƙarfe 10 na safe a gidan Mumbayya. Malamai masu gabatarwa, Emeritus Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo da Dr. Muhammad Suleiman Abdullahi, dukkaninsu daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kuɗin rijista ₦12,500 kacal, kuma rijistar ta haɗar da kayan karatu da shaidar halarta, wato satifiket, da abincin rana da kuma cikakkiyar damar tattaunawa da ƙwararru. Domin ƙarin bayani a ziyarce mu a ofishinmu da ke namba E4 kusa da ofishin Chief Security a cikin Alhamsattowa da ke kallon 212 Bakeri a Zoo Road Kano, ko kuma kira lambar waya 08132518714. Ku yi hanzari kar ku sake. To, ita ma dai makarantar Domain English Academy da aka sani a baya da Alu English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko, ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin VIP na rana da dare, da ajin literature da kuma na public speaking. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau, a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za shiga makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu a Sefom a kan ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani a kira lambar waya 09092822329. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.